Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma za mu yi bayani akan yadda ake amfani da will, will not, would, wouldn't. Yanda ake amfani da will, won't da kuma would, wouldn't. Yanda ake amfani da waɗannan za mu yi bayani yanzu bi'iznillahi rabbi.
Welcome to ANU English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
So, yanda ake amfani da kalmar will shine, yanda ake amfani da ita a Hausance, mun san kalmar will tana nufin zan, ko? Yes, right. Tana nufin zan. To ka sani a zan ɗin a Hausa ya kamata ka san mene zan. Ita kalmar will ɗin ana amfani da ita ne yayin da ake bayani akan hasashen wani abu da za a aiwatar ko za a yi sa a nan gaba. Shi ne ai zan ɗin a Hausance, ko? Shi ne kamar yanzu ka ce zan je makaranta gobe. Ka ga hasashe kake akan abin da za ka yi gobe. To shi isa aka ce ana amfani da ita ne for prediction, abin da zai faru nan gaba ko abin da za ka aiwatar kawai a nan gaba. To shi ne ake amfani da will. So ka sani ana amfani da future tense, sorry, future tense, abin da zai faru nan gaba, ko ana amfani da ita ne akan abin da zai faru nan gaba. To kamar yanzu ka ce I will go to school, zan je makaranta. I will eat my food, zan ci abinci na. So kun ga ana amfani da ita ne a wannan ɓangaren na abin da za a yi nan gaba. To a ƙarin additional dokar yadda ake amfani da ita shine abin da ka san cewar abin ba ka da tabbacin za ka yi sa ko kuma ba za ka yi sa ba. Wato abin dai kawai ka faɗa za ka yi sa ne, amma maybe abin ba zai faru ba. Kamar yanzu na ce I will eat my food, zan ci abinci na. To maybe na ƙi cin abincin ma gabaki ɗaya, na ji na daina jin yunwa. Kamar in ce I will go to school, maybe sai na ƙi zuwa makarantar sabida ko wani abin ya faru ko wani abin na ji ba na son zuwa. So a yanda ake amfani da will kenan malam. Kasancewar yanda ake amfani da ita da dokarta shine ƙa'ida. To sai kuma ya ake amfani da won't? So wannan won't ɗin da ku ji na faɗa shine will not, ba wani abu ba, will not kenan. So yanda ake amfani da shi shine ana amfani da shi ne a kishiyar wannan sentence ɗin da aka yi amfani da will wajen haɗawa. Ya kamar yaya kenan za ka ce? To yanda ake yi nufi shine kamar yanzu idan cewa kai za ka yi wani abu gobe da kake hasashen maybe ka yi sa ko kuma ba za ka yi sa ba. To wannan kuma yana nuna kana hasashen cewar ba za ka yi wani abu ba, amma ba shi da tabbaci, maybe kuma abun nan ka yi sa. To shine ake cewa will not. Kamar in ce I will not go to school. I will not go to school, ba zan tafi makaranta ba, ko ba zan je makaranta ba. To idan kai amfani da will not ɗin nan, ka sani a ƙa'idar yadda ka ba da wannan sentence ɗin a Turanci shine kana nufin ba za ka je makaranta ba, amma kuma maybe wannan makarantar fa kuma ka je ta. To ba abun mamaki ba ne idan ka je ɗin kenan, tunda amfani kai da will not, kuma mun yi amfani mun faɗi me ya ake amfani da will wajen cewar abin da ka faɗa maybe ka yi sa ko kuma ka ƙi yin sa. So shi kuma idan kai amfani da will not, kaga kenan abin da ba za ka yi ba amma kuma maybe ka yi sa. To kamar shi ne. So kun ga yadda ake amfani da will not kenan. Sai kuma yadda ake amfani da would. Yadda ake amfani da would shine ana amfani da shi ne a past tense ɗin kalmar will. Ku sani, yaya kenan za ka ce inda ake amfani da past tense bayan kuma duk magana ake akan hasashen abin da zai yi nan gaba? Yes, a ƙa'ida idan muka bi a tsanake akwai bambanci. Bambancin shine idan can a can ka ce za ka yi abu, to wannan kuma a tabbacin cewar lallai za ka yi abin nan. A can ka ba da abin za ka yi sa ne, maybe kuma ba za ka yi sa ba. To wannan kuma tabbaci ka faɗa idan ka yi amfani da would wajen tabbaci, faɗin tabbacin lallai za ka yi wannan abin. Kun fahimta? Kamar in ce I will go to school. I will go to school tomorrow. To na baka tabbaci kenan, na ce zan je makaranta gobe. To idan na faɗi haka, lallai lallai sai wani ƙaton dalili, rashin lafiya ko wani babban uzuri zai sa na ƙi yin wannan abu. So shine yanda ake amfani da past tense ɗin wannan would a matsayin past tense ɗin will. Fatan kun fahimta, don Allah ku yi liking idan kun ji kuna fahimta. So yanda ake amfani da shi a matsayin past tense kenan na wajen tabbaci akan abin da za ka yi, sai ka yi amfani da will. Kamar yanzu budurwarka, idan ka ce mata "I will marry you", I will marry you, kana nufin cewa zan aure ki. To idan kuma fa baka aure ta nan ba, ba abin mamaki ba ne. Amma idan ka ce "I will marry you", to ka ba ta tabbaci, sai dai fa in ba wata matsala aka samu gagaruma. So sai kuma mu tafi ɓangaren yanda ake amfani da wouldn't, shine will, would not. Wouldn't shine will not. Yanda ake amfani da will not. So idan muka ɗauko wancan kalmar ta won't da take nufin will not da kuma will not matsayin won't. Kamar kenan wancan won't da kuma wouldn't. Yanda ake amfani da su shine, shi ma wannan ana amfani da shi a matsayin past tense ɗin wancan will not ɗin, shine will not. Get me right. Idan ka ji an faɗi haka, kamar yayin da ka ba da tabbaci, shi kuma will not wajen ba da tabbacin abin da ba za ka aikata sa ba. Ana amfani da shi wajen ba da tabbacin akan ba za ka yi kaza ba. So yanda ake ba da tabbacin kenan shine kamar in ce ba zan je makaranta ba gobe. Kamar in ce "I will not go to school tomorrow." Ba zan je makaranta gobe ba. Duk wanda ka ga ya yi amfani da wajen wannan sentence ɗin na will not a sentence ɗinsa, to ka cire rai, ba lalle ba fa zai yi abin nan ba kawai kacokan. To shi yasa ya amfani da wannan will not ɗin. So sai kuma yanda ake amfani da kalmar will wajen yin questions. Ana amfani da ita fa wajen yin question a ƙa'idar Turanci. A ƙa'idar Turanci yanda ake amfani da ita wajen question kuma ana nufin polite request. Idan aka ce polite request, wato ma'ana roƙo cikin sassanyen murya. Roƙo cikin sassanyen murya shine kamar in zo in ce, "Dan Allah dan Annabi ka ara min bironka." So ka kashe murya ka ɗan marairaice, wannan shine da Turanci ake kira da polite request. To ana amfani da kalmar will wajen yin polite request. Kamar yanzu sai in zo in ce, "Will you come to my house tomorrow?" To idan ka faɗi haka, kana yin magana ne wajen roƙo. Shin dan Allah za ka zo min gidana gobe? Za ka zo gidana gobe? Cikin sassanyen murya, ka damu da ya zo kenan, kana so ka jawo hankalinsa ka roƙe sa ya zo ɗin. To kamar yanzu, "Will you borrow me your biro?" Za ka iya ara min biron? Za ka ara min, shin za ka ara min bironka? To kamar haka shine yanda ake amfani da ita. Kuma za ku ga will ɗin ce take zuwa a farko, kamar inda kuka ji a sentence ɗin duk will na amfani da shi a farko. To haka ake yi amfani da will a wajen polite request. Fatan kun fahimta. Allah ne mafi sanin daidai, iya ilimin da Allah ya ba mu muka faɗa. Da Allah I liking, I subscribing, I sharing. Thank you for watching this video. Bye.